بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: كتاب الصلاة. Littafin sallah. Za a yi bayanin sallah ko? Imamu Malik kitabu salah sai fara da kiran sallah. Ya aka fara kiran sallah? Sai da yi maganar kiran sallah, sa'an nan sai aka shiga cikin sallah. Babu ma ja'a fin nida'i lis-salati, babin da ya zo na kiran sallah. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أراد أن يتخذ خشبتين يضرب بهما ليجتمع الناس للصلاة. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar ya ɗauki katakwaye guda biyu, ana ɗaya a ɗauki ɗaya a ɗauki ɗaya, saboda mutane su ji su san lokacin sallah yayi su zo a yi sallah. Fa'uriya Abdullahi ibn Zaid al-Ansari ثم من بني الحارث ابن الخزرج خشبتين في النوم. Wannan bawan Allah sai aka nuna mishi wa'annan katakwaye guda biyu a cikin bacci. Faqala, sai ce: inna hataini la nahwun mimma yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace ai wannan da aka nuna min kwatankwacin irin abin da manzon Allah ya so ai a ta nuna ma mutane lokacin sallah yayi kenan. Faqila, sai aka ce masa a cikin bacci din: ala tu'adhdhinu lis-sala, ba za ku yi kiran sallah ba, azan ba. Fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina istayqaza, da ya farka daga baccin sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa zakara lahu zalika, sai fada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa amara Rasulullahi bil azan, sai manzon Allah ce to ai ta kiran sallah, sai aka fara kiran sallah. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. النداء، المراد بالنداء هنا الأذان. إن كنت كرا صلى فقولوا مثل ما يقول المؤذن، كفدي kaman yadda mai kiran sallah ke faɗa. To ina ma na faqulu misla ma yaqulu al-mu'adhdhin? Ayya kenan in ya faɗi me? To in ya ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, shi zai ɗaga muryarsa, kai ma za ka ɗaga muryarka? Saboda me? Faqulu misla ma yaqulu al-mu'adhdhin.
Misliyar tana aukuwa ne akan lafazin da ya faɗa.
Eh, faqulu, ku faɗa, misla ma yaqulu, alaysa kadhalik? قالوا أي متى سمع النداء فعلى السامع أن يقول مثله، وقد يكون الأذان في وقت يكون السامع في صلاة. To in kana cikin sallah sai ka ji mai kiran sallah na kiran sallah, anta umirta bi an taqula mithla ma yaqul, fa qulu mithla ma yaqul. Amun ne a cikin komai ko a'a, sai in da halin faɗar wannan. In mutum na cikin sallah, nafila ko farilla, sai ji ana kiran sallah ko yana cikin karatun Alkur'ani, fa hal alaihi an yaqula misla ma yaqulu al-mu'azzin? Yana cikin karatun Alkur'ani ko yana cikin sallan farilla ko nafila, aka fara kiran sallah, sai shi ma ya ta faɗa yadda mai kiran sallah ke faɗa? Eh? Eh? Sai dai me?
To almajirai Imamu Malik sun ƙari juna ilimi. Rawa ibn al-Qasim, Abdurrahman ibn al-Qasim ya ce an Malik, ya rawaito daga Malik, annahu yaqulu zalika fi an-nafilati wa la yaqulu fi al-farida. Riwayan Abdurrahman ibn al-Qasim daga Malik, in nafila kake yi zaka amsa kiran sallah, sa'an ka ci gaba da sallanka. Warawa Abu Mus'ab an Malikin yaqulu zalika fi al-fardi wan nafl. Abu Mus'ab shi ma almajiri Imam Malik ne, ya ce in farilla ne ma ko nafila zaka faɗa. Wa huwa qablu ibn Wahab, mazhab abin da Abdullah ibn Wahab shi ma ya faɗa kenan. Wa qala Sahanun, Sahanun ya ce la yaquluhu fi fardin wala naflin, in ba zai faɗa ba ko farilla yake ko cikin nafila yake. Wa wajhu riwayat ibn al-Qasim, abin da ibn al-Qasim ya faɗa din, abin da yake kallo shine innal faridata akadu minan nafilati fala yajuzu lahu tarkuha wal ishtighalu anha bi nafila. Yace zaka fada cikin nafila, ba zaka fada cikin farilla ba, saboda sallan farilla ta fi kiran sallan ƙarfi, yasa ba zaka bar farilla ka faɗi nafila ba. Walaysa kadhalika idza kana fi nafila, amma in nafila kake yi zaka iya fada, saboda wannan nafila da wannan sunna ce, wannan sunna ce. Fa hadhihi ziyadatun min hadha al-jins wa huwa ya'udu ila ma kana fihi min nafila. Abinda suka fada kenan. To in kana cikin karatu Alkur'ani, na taba karanta a Abdullahi ibn Fudiyo, aka ce in yana karatun Alkur'ani, in aka fara kiran sallah shi ya dakatar da karatun Alkur'ani, ya amsa kiran sallah, sa'an ya ci gaba da karatun shi. To in kana cikin karatun Alkur'ani aka fara kiran sallah, tsayawa za ka yi ka amsa kiran sallah, ko kuwa a'a, ci gaba da karatun ka za ka yi ba ruwanka da mai kiran sallah, ko kuwa a'a, kana karanta alif lam mim zalikal kitab ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan ka dawo kana yi, ka shigar da wannan, ka shigar da wannan, wanne ne yafi? Eh, shine ladabi kenan ko. To in yana son sauri ya karasa izifin shi fa, yana yi yana amsa kiran, yana yi yana amsa kiran, ya yi daidai ko ya yi kuskure? Eh. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم منكر التاشي. قال وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول، da a ce mutane sun san falalan da ke cikin kiran sallah da kuma yin sallah sahu na farko, thumma lam yajidu illa an yastahimu, sa'an nan ya zamo ba yadda za a yi sai an yi ƙuri'a, kowa na so, kowa na so, ba za a ba sai an yi ƙuri'a, lastahammu, da sai an yi ƙuri'a tukun a samu mai kiran sallah, da sai an yi ƙuri'a tukun a samu wanda zai sallah sahu na farko. Walau ya'lamuna ma fi tahjir lastabaku ilayhi, da sun san falalan da ke cikin yin sallah a zahar farkon lokaci, da sun yi faman su yi wannan. Walau ya'lamuna ma fil atamati was subhi la atawhuma walau habwan, da sun san falalan da ke cikin sallan isha da sallar asuba, da sun zo masallaci ko da rarrafe ne. قال وحدثني عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب عن أبيه وإسحاق بن عبد الله أنهما أخبراه أنهما سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو هريرة يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي إذا ثوب بالصلاة، إن أمبار كيران صلى، فلا تأتوها وأنتم تسعون، kada ku zo masallaci a guje, wa atuha wa alaikumus sakinat, ku zo masallaci wa alaikumus sakina, a cikin nutsuwa, kada ka ce kana ka zo a guje don ka zo ka samu raka'a ta farko. Fama adraktum fasallu, abin da kuka riska na sallan ku sallace shi, wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya wuce muku ku cika. Fa inna ahadakum fi salatin ma kana ya'midu ila salat, ya ce ai in ka fito gida kana tafiya, Ka kama hanyar masallaci, ai kana cikin sallah ne, mana kana samun ladan sallah. Yasa ba lalle ne sai ka sheka da gudu sai ka samu raka'a ta farko ba, ko ka zo ka samu raka'a ta ƙarshe, ka samu lada baki ɗaya. To wannan matsalan ai mun sha karanta ta ko? In mutum ya zo ya suke liman na sallah, ya Allahu akbar, abin da ya samu za a yi shine farkon sallarsa ko shine ƙarshen sallarsa. To inda matsalar ta faru kenan. Sa'an nan sai Malikiya suka ce in ka tashi ramawa za ka yi. Malamai suka ce a'a, in ka tashi cika sallar ka za ka yi abin da ya wuce din. Ma'ana in ka zo sallar isha an yi sallah raka'a biyu, ka zo ka tarar da raka'a biyu, in ka tashi raka'a biyu da za ka yi din, Fatiha da sura za ka yi bayyane ko kuwa Fatiha kare za ka yi ba bayyane ba? Malikiya suka ce sai ka yi Fatiha da sura a bayyane. Malamai kuma suka ce a'a, za ka yi ne, za ka yi Fatiha ne kadai ba a bayyane ba. Me yasa? Saboda lafazin hadisi fa'atimmu, akwai riwaya faqdu, kurama. Sai malamai suka ce ai so da yawa yana zuwa alqada'u bi ma'ana al-itmam, fa idza qadaytum manasikakum. To abin da ya faru, Malikiya su suka ce abin da ka samu shine inda mas'alar ta faru kenan. قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي صعصعة الأنصاري ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية. Wannan bawan Allah Abu Sa'id al-Khudri ya ce: inni araka tuhibbul ghanama wal badiya, na ga kai kana sha'awan kiwo kuma kana zuwa daji kiwo. Fa idza kunta fi ghanamika, in ka kasance wajen kiwo, aw badiyatika, fa azanta bis salati, za ka yi sallah, farfa sautaka bin nida'i, ka ɗaga muryarka kai kiran sallah, fa innahu la yasma'u mada sautil mu'adhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Saboda lokacin da kake cikin daji kana kiran sallah, ka ɗaga muryarka din, duk wani halitta, dan adam ko aljani ko tsuntsaye ko menene, in suka ji za su yi ma shaida ranar tashin alkiyama. Qala Abu Sa'id: samituhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan abin da na faɗa ni ma na jiyo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan haka hadisin marfu'i kenan. قال وحدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza nudiya lis-salati adbara ash-shaytanu lahu duratun. In aka yi kiran sallah, shaitan sai ya sheka da gudu, ya juya yana gudu, yana iyo, yana ƙara ko yana fitar da iska, hatta la yasma'a nida'a, saboda baya son ya ji kiran sallah, kiran sallah na masa illa. Fa idza qudiya nida'u aqbala, in aka gama kiran sallah sai sake dawowa, hatta idza thuwiba bis salati, yana dawowa ne don ya ma waswasi, shagalatar da kai gabarin sallah. In aka gama kiran sallah sai ya dawo, in aka fara ta da ikama kuma sai shika da gudu ya tafi, in aka gama sai ya dawo. Hatta idza qudiya tathwib aqbala hatta yahtira bayna al-mar'i wa nafsihi, sai dawo ya saka maka waswasi kana sallah, ya kawo maka abubuwan da ka manta shekaru 25. Yaqulu uzkur kaza, uzkur kaza, lima lam yakun yadhkur, hatta yazalla ar-rajulu in yadri kam salla, har sai mutum ya zamo ya manta raka'a nawa yake, raka'a ta farko ce ko ta biyu, ta biyu ce ko ta uku, ta uku ce ko ta huɗu, sai sama waswasi. To manzo Allah ya nuna maka yadda zaka gyara wannan sallah. قال وحدثني عن مالك عن أبي حازم ابن دينار عن سهل بن سعد الساعدي أنه قال، ya ce: sa'atani yuftahu lahuma abwabu sama'i, wa'yansu lokuta guda biyu ana buɗe kofofin sama, ma'ana ana karɓan addu'a kenan. Wa qalla da'in turaddu alaihi da'watuhu, duk wanda yake kiran, yake roƙon Allah wannan lokacin, Allah yana karɓan addu'ansa. Hadratun nida'i lis-salati, lokacin da ake kiran sallah, wasaffu fi sabilillahi, da lokacin da aka yi sahu za a yi yaƙin da addinin Allah. Qala Yahya: wasu ila Malikun anin nida'i yawmal juma'a, an tambayi Imamu Malik dangane da kiran sallah ranar Juma'a, hal yakunu qabla an yahilla alwaqt, za a yi kiran sallar Juma'a kafin lokaci ya shiga?
Faqala, sai ya ce, la yakunu illa ba'da an tazula shamsu. Yace ba za a yi kiran sallan juma'a ba sai rana ta gushe, ma'ana sai lokaci ya shiga. Qala Yahya, wasu ila Malikun an tasniyatil azani. Aka tambayi Imamu Malik dangane da biyun ta kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, aka tambaye shi wal iqama, da ta da iqama, wa mata yajibu al qiyamu ala an-nas hina tuqamu as-salah. In aka zo ana ta da ikama, yaushe ne mutane za su tashi su miƙe su tsaya a sahu? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Hanabila su sai ka ce cikin littafin su, tusannu al-iqamatu inda qad min iqamatiha, tusannu al-iqamatu inda qad min iqamatiha. Ma'ana suna zaune ana cewa qad qamati sala, qad qamat, sai kowa ya tashi. Fa qala, sai Imam Malik ya ce, lam yablughni fi nida'i wal iqama illa ma adraktu an-nasa alayhi. Yace ba abin da na sani game da ita da sallah, kiran sallah da ta da ikama, sai abin da na riski mutanen mu na yi a kasan Madina. Al iqamatu fa innaha la tusanna, amma iqama ɗaya ɗaya ake. Wa zalika allazi lam yazal alaihi ahlul ilmi bi baladina. Yace abin da na gani ana yi a Madina kenan, malamai manyan mutane. Wa amma qiyamun nasi, amma mutane su tashi lokacin da aka fara ikama, farkon fara ikama zaka tashi ko tsakiya ko sai an kai ƙarshe, yana tuqamu salat. Fa inni lam asma'a fi zalika bi haddin yuqamu lahu. Yace ba ni da wata riwaya da take nuna ga lokacin da za a tashi. To sai yaya za a yi? Illa anni ara zalika ala qadri taqatin nas. Yace ai yana ganin gwargwadon ikon mutane ne. Lokacin da kaga farko ne ka tashi, tsakiya ne ka tashi, sai inda aka gama ka tashi, duk kayi daidai. Fa inna minhum mustaqil wal khafif. Yace akwai mutane, akwai mai nauyi, akwai wanda ba shi da nauyi. Mai nauyi wani yana da jiki mai nauyi, tashi na masa wuya. Wani ba shi da jiki mai nauyi, tashi baya masa wuya. Wani ba shi da lafiya, as-saqil kenan, jiki ba shi da lafiya, tashi ne masa wuya. Wani yana da lafiya, tashi baya masa wuya. Wala yastati'una an yakunu ka rajulin wahidin, ba za su zamo kamar mutum ɗaya, duk ƙarfin su ɗaya, duk daman su ɗaya ba. Qala Yahya, wasu ila Malikun an qaumin hudurin aradu an yajma'u al-maktuba. Aka ce mutane suna zaune, sai lokacin sallah ya kai, suna son su yi sallar jama'a. Fa aradu an yuqimu wa la yu'adhdhinu. Sai suka ce ai mu za mu ta da ikama ne, ba sai mun yi kiran sallah ba. Qala Malikun, zalika mujziyun anhum. Yace in suka tada ikama ba su tada sallah ba, in suka tada ikama ba su yi kiran sallah ba, yayi, sun yi daidai. Wa inna ma yajibu an-nida'u fi masajid al-jama'at allati tujma'u fiha as-salah. Wai ai kiran sallah na wajaba ne a masallatan da ake zuwa a tattaru ƙarƙashin liman ayi sallah. To wannan kalma Imamu Malik yana nuna cewa kiran sallah ya zama mai kiran wajibi. Wa inna ma yajibu an-nida'u fi masajid al-jama'ati allati tujma'u fiha as-salat. To abin da ya faɗa kenan. Akan haka Imamu Malik yana ganin sallah, kiran sallah farilla ne kenan ko, amma min furudul kifaya. Wa bi hadha sara al-adhan fardan, kama inda Malikiya kenan, min furudul kifaya. Idza adhana mu'adhdhinun wahidun fil qarya ajza'a. Ma'ana kiran sallah fardu kifaya ne a unguwa ko a ƙauye. In ladani ɗaya kiran sallah ya wadaci garin in ƙauye duk baki ɗaya, ko ba a yi ba ba komai, sai tun da wannan ya yi. Walau ittafaqat qaryatun ala tarki al-adhani qutilu alaihi. Baki ɗaya in alkaryar ta zama ba suka ki kiran sallah, ba wanda ke kiran sallah, sai aje a yake su sai sun yi kiran sallah ɗin nan. وقد وقع لمالك رحمه الله لفظة تدل على لزومه لكل جماعة. Wannan kalma da muka karanta wajen Imamu Malik yana nuna cewa duk sa'an da jama'a ta hadu wajibi ne a kansu su yi kiran sallah. Wa hiya qawluhu fil Muwatta, wa inna ma yajibu an-nida'u fi masajidil jama'ati. To manyan malaman Malikiya kuma suka ce wallazi naqulu nahnu bihi, sai su al-Imam Ibn al-Arabi kenan ya ce Mu abin da muke gani, su ma manyan mazhabin Malikiya ne, annal azana fardun fil qaryati fil jumla, wai kiran sallah farilla ne a gari a jumlance. In aka samu cikin ƙauye ɗaya masallaci ɗaya aka yi kiran sallah, sauran masallatin ko ina an ba kiran sallah babu komai. Muta'akkidun fi kulli jama'a, ma'ana in kuma mutane jama'a ne suka hadu, shi ma farillanci na ƙarfafa. Mustahabbun lil wahid, in mutum ɗaya ne zai sallah, mustahabbi ne kiran sallah, in bai kira sallah babu komai. Li hadisi Abi Sa'id al-Khudri: idza kunta fi ghanamika aw badiyatika fa azanta bis salati farfa sautaka bin nida'i. Mun karanta wannan ko. Fatahassala min hadha anna al-adhana fardun min furud al-kifaya, anna kiran sallah fardu kifaya ne, fardu kifaya idza qama bihi qaumun saqata anil baqi. Wa amma al-iqama, tada ikama kuma fa, fatahsilu mazhab Malik annaha sunnatun muakkada, tada ikama sunna ce muakkada, akadu min al-azani, tada ikama yafi ƙarfi, yafi kiran sallah ƙarfi, indahu wa inda asabihi, faman tarakaha fa huwa yasirun wala shay alayhi. Wa qala amma ahlu zahir, zahiriya suka ce in mutum bai tada ikama bai sallah, sallah ma bata yi ba, sai ya saki. Aka ce wannan maganan ba ta da ƙarfi, su ne suke fadar wannan. An fahimci mazhabin Imam Malik ko? Qala Yahya: wasu ila Malik an taslim al-mu'adhdhin ala al-imami wa du'a'ihi iyyahu lis-salati wa man awwalu man sullima alayhi. Yace in ana kiran sallah sai liman bai fito ba, cikin kiran sallah za a yi mishi sallah sallama, ko an gama za a je a kira shi, ko za a kira shi cikin kiran sallah din, wane ne ma aka fara yi ma wannan? Akwai wanda aka fara yi ma wannan abin. Sai ce faqala lam yablughni anna taslima kana fi zaman al-awwal. Yace ai ban san cewa farkon da ana ga Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kafin ka kare sai ka kira imamul muslimina ka gaishe shi, ko ka kira ka nuna alaman cewa ana kiran sai zo yi sallah. Da mun lokacin muna ji ana assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, in ka ji kusa da ƙarshe ke assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Naji ana yin wannan lokacin muna yara ƙanana. To amma ba shi da ba dalili ba ne. Qala Yahya: wasu ila Malikun an mu'adhdhin adhana liqaumin thumma intazara hal yatihi ahadun falam ya'tihi ahadun fa aqama as-salah. Ladan ya ta kira sallah, yana jira ba wanda ya zo, sai ya tada ikama ya fara yi sallarsa. Wa salla wahdahu, ya salla shi kadai. Thumma jaa an-nasu ba'da an faraga ayu'idu salata ma'ahum. Bayan ya idar da sallah sai kuma mutane suka zo, su ma gashi sun zo za su yi sallah, zai sake yin sallah tare da su saboda sallarsa da ya shi kadai ne, wannan kuma ga sallah jama'a, ya zai? Qala la yu'idu sala. Imam Malik ya ce ba zai maimaita sallan ba, wacce ta yi wacce yayi ta wadatar kenan. Wa man jaa ba'da sirafi falyusalli li nafsihi wahdahu. Wanda ya zo bayan ladan ya kiran sallah, ya jira kowa bai zo ba, ya tashi ya sallarsa, sai jama'a suka zo, in mutu kowa shi ya sallar shi kadai, saboda Malikiya wajen su ba a maimaita sallah ɗaya a masallaci ɗaya, musu wannan suka hana. Imamu Malik ba wata hujja ba ce, ya ce saddun lizari'a ne, in aka ba da dama a yi to sai kaga sun tsaya ba za su zo a yi sallah da su ba, shi an sallame su ma su zo da limamin su, su ce za su yi sallah. To liman ya ga a cewa ga wasu ba su bi shi sallah ba, su ma sun za su yi nasu, ya zai ji? Zai ji ba daɗi. Shi yasa Imam Malik ya hana. Qala la yu'idu as-salah wa man ja'a ba'da insirafi falyusalli li nafsihi wahdahu. Qala Yahya: wa su'ila Malik an mu'adhdhin adhana liqaumin thumma tanaffala fa arada an yusallu bi iqamati ghayrihi. Ladan ya kiran sallah sai tashi zai yi nafila, to sai waɗansu suka zo masallaci suka ji ikama wani wuri, suna so su dogara kan wannan ikama su yi sallah.
Faqala la ba'sa bidhalika iqamatuhu wa iqamatu ghairihi sawa. Ma'ana in kuka tada ikama masallacin ku ko masallacin gefe kuka ji ana kiran sallah, duk ɗaya ne, za ku yi sallah da wannan ikama. Qala Yahya qala Malik lam tazal as-subh yunada laha qabla al-fajr. Yace ana sallan asuba ana yin kiran fari ne kafin lokaci ya shiga. Fa amma ghayruha min as-salawati fa inna lam naraha yunada laha illa ba'da an yahilla waqtuha. Amma banda sallar juma'a, duk wata sallah ba a ba da izini a yi kiran sallah ba sai lokaci ya shiga. An fahimta? Eh? Juma'a ba ana kiran sallah kafin ba a kiran sallar ta sai lokaci ya shiga. Mun karanta ɗazu. Amma sallar asuba ana kiran fari kafin lokaci ya shiga, sa'an nan a zo a yi kira ta nabi. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن المؤذن جاء إلى عمر بن الخطاب يؤذنه لصلاة الصبح فوجده نائما. Yace ladan ya kiran sallah sai ya ga ya zo ya tarar da Sayyidina Umar yana bacci bai tashi ba, sai ce as-salat khairun minan nawm. Fa amarahu Umar an yaj'alaha fi nida'i subh. Sai Umar ya ce to ka saka wannan kalma a cikin kiran sallah asuba. قال وحدثني يحيى عن مالك عن عمه أبي سهيل ابن مالك عن أبيه أنه قال ما أعرف شيئا مما أدركت عليه الناس إلا النداء بالصلاة. إمام مالك يتي أي ba wani abin da na sani na riske shi mutane na yi daidai wa daida, ba a samu ba a canza komai ciki ba sai kiran sallah. Komai za ga an sa son zuciya a ciki. Allah ya kiyaye. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر سمع الإقامة وهو بالبقيع فأسرع المشي إلى المسجد. سيدنا عبد الله بن عمر يا جكرا صلى أنا بقيع sai sauri ya sauri ya zo ya riski sallah, ba gudu yayi ba, aka ce sai sauri ko. Babu nida'i fi safari wa ala ghairi wudu'in. Babin da ya zo na bayanin kiran sallah lallai sai ai alwala ko ba alwala za a iya yin kiran sallah. Sa'an nan kuma ana tafiya, matafiya za su yi sallah, za su yi kiran sallah ko tun daga sunan su duka sun halara a wajen sai a yi a tada ikama ba sai an yi kiran sallah ba. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أذن بالصلاة في ليلة ذات برد وريح. Wani dare ana tsananin sanyi da iska, Abdullahi da Umar ya kiran sallah. Faqala ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, ma'ana inda kuka sauka ko unguwanku kowa ya sallah ba shi an fito an zo masallaci ba. ثم قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya'muru al-mu'adhdhina idza kanat laylatun barida zatu matarin an yaqula ala sallu fi rihal. Manzon Allah in ana kiran sallah lokacin cikin dare mai tsananin sanyi ko iska ko ruwa sai ce kowa ya sallah unguwan shi ko unguwan. Eh? Ga izini an riga an bayar. Wannan magana ai mun tattauna ta ko an manta lokacin da kuke tauri masu zafi. Don menene mutum zai gina gida sai masallaci a gidansa yana sallah baya fita zuwa masallaci? An manta ko? Eh? An tura. Ehe. In kana tsoron sanyi ko cafi ko ana bin mutum bashi ko menene aka ce in an kira sallaci ala sallu fi rihalikum. Ina ga kana tsoron kar a kama a kashe ka ko a shigo maka ka fita ka je masallaci, wanne ne fi? Min babil aula. An manta wannan matsala kenan. Eh? Daga baya me? Qala wahad a ba wannan ya fito fili ba.
Abin da ya fito fili, dan mai limamin Makka ke sallah, dan sanda na masa gadi ko soja, shi baya sallah ne? Ba wannan ne ake ta faɗa ba? Aka yi ca akan masallacin Makka, dan me kana Kano? Kai ka san abin da duniyar ma take ciki. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يزيد على الإقامة في السفر إلا في الصبح، فإنه كان ينادي فيها ويقيم ويقول: إنما الأذان للإمام الذي يجتمع الناس إليه. Aka ce Abdullahi dan Umar ana cikin tafiya, lokacin sallah ana tada ikama ne, sai ce ai kiran sallah sai limamin da mutane za su fito, wannan ya fito gidan shingo su zo su hadu, to shine ake kiran su su zo. Amma dukkan mu gamu matafiya ne, kuma dukkan mu gamu wa za a kira? Sai a tada ikama ai sallah. Eh, ai an faɗa, an bayani, ai an yi bayani. Suka ce to wanda aka ce in yana cikin daji ya kiran sallah fa, ai an faɗa, aka ce ka ɗaga muryarka, ba a kiran sallah aka ce yayi ba, aka ce in zai yi kiran sallah ya ɗaga muryarsa, saboda duk wanda ya ji wannan kiran sallah, mutum ne ko ɗan adam ko aljani ko tsuntsaye ko dabbobi, za su yi ma shaida ranar tashin alkiyama. Na biyu kuma aka ce idza tagawwalat al-ghawlan fa'adhinu, in kana tafiya sai ka ji tsoro kaman gashi kaman shedan ko sai ka kiran sallah, kana kiran sallah shedan ne sai ya gudu. Wannan ai kai kadai ne, wannan an ce kai kiran sallah ne don kai sallah, a an ce kai kiran sallah ne don ka kori shedan. An fahimta? Akwai wasu mas'aloli yadda shari'a ta zo haka ake yin ta. An fahimta? Lokacin da muka karanta yadda aka bayyana wa manzo Allah lokutan sallah, wa ya zo ya nuna wa manzo Allah lokacin sallah? Mala'ikawa ya yayi? To mala'ika wajibi ne akan shi sallah, mukallafin bis salah, mukallaf, hal Jibrilu mukallafin bis salah? To ba gashi yayi ba, saboda ƙarshen hadisin wa bi hadha umirta, wata riwaya wa bi hadha umirtu, ba shi kenan ba. To sa'an nan in muka ce Jibrilu ba wajibi ba ne kan shi ai sallah, laisa mukallafan bis salat, innama ursila li yu'allima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awqatis salat. To sallah kenan take tsaya matsayinta nafila, ba nafila bace ba. To manzo Allah sallah a lokacin me ce a wajensa? To farilla, mai farilla ya bi mai nafila an yi sallah kuma ta yi ke. Amma Malikiya su ba su yadda da wannan ba. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أن أباه قال له: إذا كنت في سفر فإن شئت أن تؤذن وتقيم فعلت، وإن شئت فأقم ولا تؤذن. In kana tafiya, in za ka yi sallah, in kana so ka yi kiran sallah ka tada ikama, kuma ga dama ka tada ikama ka yi sallanka. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: لا بأس أن يؤذن الرجل وهو راكب. Yace babu laifi mutum na kan abin hawa sai kiran sallah. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه كان يقول: من صلى بأرض فلاة صلى عن يمينه ملك وعن شماله ملك. Wai duk wanda zai salla a daji shi kadai, zaka ga mala'ika ya zo gefensa dama, wannan gefensa hagu, suna sallah. Fa idza azana wa aqama salah aw aqama salla wara'ahu min al mala'ikati amsalul jibal. In kai kaɗai za ka yi sallah ka tsaya za ka yi, mala'ika ɗaya zai zo nan, ɗaya zai zo nan. Amma in kai kiran sallah ka tada ikama, mala'iku da yawa za su zo su bi ka yi sallah. To sallah wajiba ce a kansu. Hal al mala'ika mukallafa bis salah? In kunta la, ma hujjatuka ala zalika? Mecece hujja akan cewa ba wajibi ba ne akan su yi sallah? Eh?
Shikenan. Babu qadri suhuri minan nida'i, babin da ya zo gwargwadon abin da ke tsakanin yin kiran sallah, cin sahur da kiran sallah. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن بلالا ينادي بليل، أي بلال yana kiran sallah kafin lokaci ya kai. Fakulu washrabu hatta yunadiya Ibnu Ummi Maktumin, ku ci abincinku ku sha sai in kun ji kiran Abdullahi Ibnu Ummi Maktumin al'ama, saboda shi makaho ne, bai san alfijir ya keto ko bai keto, sai in an ce mishi asbahta asbahta sannan sai tashi kiran sallah. Ma'ana tsakanin kiran sallan Bilal da Ibn Ummi Maktum al'ama babu tazara da yawa, aka ce gwargwadon wannan ya sauka wannan ya hau ne. To lokacin za ka yi ma'ana kai abin da ake wajenka za ka ci abinci har sai ka ji kiran sallah ke. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bilalan yunadi bilailin, ai Bilal na kiran sallah a cikin dare ne. Fakulu washrabu, ku ci abincinku ku sha, hatta yunadiya Ibnu Ummi Maktumin, har sai Abdullahi Ibnu Ummi Maktumin yayi kiran sallah. Qala wa kana Ibnu Ummi Maktumin rajulan a'ma, shi kuma shi makaho ne, baya ganin alfijir balle mene huduwar rana. La yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta. An fahimta?
Akan tambayar da ta gabata.
Babu iftitahi salah, babin da ya zo na kabbara harama. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك أيضا، وقال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، وكان لا يفعل ذلك في السجود. وأن الرواية عبد الله بن عمر كينا ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in zai fara sallah sai ya daga hannayensa guda biyu masu albarka ya ce Allahu akbar hazwa mankibai, suka ce daidai da kafadunsa guda biyu, ko haka ko haka ko haka, daidan kunnayensa. Ce suka ce za a iya yin jam'i ma, sai wata riwaya ta zo daidan ƙirjin shi haka. Sai suka ce ba abin da ake nufi kenan, abin da ake nufi yatsun su je wajen kunni, sa'an nan ƙarshen hannun nan ya zo wajen ƙirji, shi ake abin da ake nufi ke. To shi yasa sai ka yi Allahu akbar ko Allahu akbar, shi kuma kana so Allahu akbar sai ka daga, ko Allahu akbar ko ka Allahu akbar, duk wanda kai yayi. Wai magariba ta dawo kafin ƙarfe 6. 6 daidai. Saura nawa? To yanzu ya za a yi sai a la'asar fa?
Ƙarfe 3:30 take shi.
To dole a canza kenan ko? Eh? Sai a yi kiran sallah, a yi kiran la'asar yaushe? Da rabi za a kira? A tsaya nawa? A tashi karatu nawa? Saura kwata. To sai a fara yau kenan. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.